Ko Allah ya bashi dukiya, sai Allah ya sallada shi akan dukiya. Ku ji abin da manzon Allah ya ce. Sai Allah ya sallada shi akan ta, ya tahi yana ta halakar da ita, yana ta ba da ta, amma fil haqqi, wurin gaskiya. Allah ya bashi dukiya amma bai jin nauyin kashe ta cikin bin Allah. Wannan shine morewa. Amma baka iya ba kowa komi, amma sai a ji ka ɗan damben da kai mashin da mota ba a san iyaka ba. Eh? Shi halakar da ita yake wajen ɓanna. In ƙwallo kake ko dambe ko kokowa, shi na aka karkata akalashi. Da kaji ya yi kyauta wajen duniya ne. Bai jin nauyi nan ya ɗauko ibada. Amma ga yaran shi ƙila ma in suna zuwa makaranta bai taɓa ganin ma malamin ba, ƙila turawa yake. Wajen aikin Allah ba nan yake ba. Hadisi na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, wane ne daga cikin ku dukiyan magajin shi ta soyuwa akan dukiyar shi? Suka ce, ya Rasulullahi, ma minna min ahadin illa wa maluhu ahabbu ilaihi min mali warisihi. Babu wani ɗaya daga cikin mu wanda sai dukiyar shi ya santa akan ta magajinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to,
Ya shi ma yana neman addu'a.
Insha Allah.
Ya yi Allah tona asiri.
Amin, amin, insha Allah. Madalla. Oh, alhamdulillah, wannan kenan daga sanarwa. Ina magana akan ciyarwa, wanda an ji ciyarwa ba ƙaramin al'amari ba ne. ‘Yan uwa, ciyar da dukiya yana ƙara kusanci zuwa ga soyayyar Ubangiji, yana kusanci ga Ubangiji, sannan yana kawo yardar Ubangiji. Sannan ciyarwa tana ƙara ma mai ciyarwa gudun duniya. Wannan suna daga cikin fa'idodin ciyarwa. Sannan babbar fa'idar ciyarwa, ƙara kambamar dukiya. Buɗin ƙohohin arziki yana nan ga ciyarwa. Idan gari suka zama masu ciyar da junansu, to Allah zai kawo arziki. Amma yayin da kowa ya kame, to sun ɗaura garin cif. Duk sanda kowa ya kame ba mai ba kowa komi, to kamar sun ɗaura garin ne. Arzikin kaɗan zai riƙa sauka. Amma da zaran aka ce kowa na ciyarwa, to za ga Allah ya buɗe ƙohohin arziki. Saboda haka mu siffantu da wannan, mu siffantu da wannan, mu taimaka wa junanmu. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ce, ayoyi na da yawa kan infaki. A wata surai, in na dawo nan Nasi, Allah maɗaukin sarki yake cewa, wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu wa aqridullaha qardan hasana. Wa aqimus salata wa atuz zaka. Ku tsayi da sallah, kun ga sallah ta zo. Wa atuz zaka, ku ba da zakka. Kuma sannan sai ce wa aqridullaha qardan hasana. Ku bai wa Allah rance, rance mai kyau. To wannan shi ma yana cikin ma'anar infaki. Rance mai kyau yana da sharuɗa da yawa, wanda in an je an kalle su za a ga cewa daga cikin manya-manya dai, ka ba da dan Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In za ka ba da, ka ba da dan Allah. Ka ba da sadaka dan Allah. In an ganka kana ciyarwa, ka yi dan Allah. Ban ce wata ba dan Allah ba ne, to amma dai ya zama purely dan Allah, tsarkake dan Allah. In na faɗi wannan, banda ciyarwa ta buƙatar ka, a ita ma tana cikin, tana da kyau, amma ciyarwa ba wani abu kake nema ba, yarda Allah kake nema. Kun san akwai wanda za ka ga ya zo yana raba waina ko ƙosai, da wani babba ya taho, babban cikin yanayi yake, haka ga ya kauce. A'a, can aka ba shi wata sadaka ce ta musamman, kada ya ba sai wanda bai balaga ba. Kaga wannan wani aiki ne nashi daban. Ko kuli, sai tun da sahe ya samu yara da bakinsu bai buɗe ba, ya ba su. To kaga wannan ta musamman ce. A'a, ka ba da dan Allah, fiwali yarda Allah kake nema, kuma ka ba kowa da kowa. To wannan yana daga cikin ƙaradan hasana. Kuma ka aje abin inda ya cancanta. Za ka azumi, yanzu azumi zai kama ko? Wani Buhun nan da aka bashi na sukari tun na bara suna nan saboda wadata. Ko yanzu kuma ga wasu an kai mai, sai ce ku sa waɗannan na yanzu ci ƙurya, ku jawo waɗancan su ma su huta, ku tura waɗancan. Shi na ake ce ƙara mai ƙarfi ƙarfi ko? Amma wanda ke buƙata abin baka bashi ba, wanda ke buƙata abin baka bashi ba. To saboda haka mu ba wa Allah rance kyakkyawa, ka ba da da kyau, ka ba da dan Allah, kuma ka ba da abin da kake so. Kar ka ba da abin da sai da ka gaji da shi. Riga ce tawanku tawanku, abin da ya rage kawai ka yaɓa bisa ƙaya, kawai sai ka kira wani ka bashi. Ana yin wannan wankin harko wani da aka bashi shadda irin ta da, ka san ban manta da kyanta take mutuwa, ya wanke daga irin abin nan kai sharaf ka wanke ka ɗaure, ba ana wani kakkaɓa ba haka, yana kakkaɓa sai rabin ta yayi cikin bokiti ta koma falmara, shikenan. Dama daga nan sai ƙwaya. Ka ba da abu mai kirki, abinci gidanka kana kallo sai ƙuda ya gama ɗawafin duk da yake na toci ba ni so ba mai ƙauna, duk kowa zai sai a ce ku kira almajiri ku bashi, kuma wai nan mai kyau kake so, ka ba Allah mara kyau. Duk ƙuda ya gama daddaba shi, ya gama dabdala tai da yan waƙe-waƙen shi ya gama duk, kawai sai a ɗauko kuma a ba mabuƙaci. Irin wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Shine lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Duk sanda na zo wajen wannan nukan tuna wani bawan Allah, na yi tahiyayya in je in gan shi har rimaye, amma ban samai ba, ba ma san inda yake. Na ban manta ba, duk gidan shi duk sanda aka kwashe abinci ba wanda zai fara ci sai an fara zuba ma almajiri. Duk wanda ya dace shi za a fara zuba ma. To haka yake gidan shi, mun je ba wanda kwashin harko, kaga ana na mai gida ne ko, to almajirai ake fara zuba mawa. To wannan mutumin muna makaranta haka yake, na jinjina mai. Amma wasu sai ya gama abin nan shikenan ya lalace, abinci duk ya fara shi da kamannu. In ne mara kyau ce tana ta tsoki za a miƙa ma ita, an baka miya tana tsoki. To da yake almajiri cikin buƙata yake, sa ji yake kamar sallah ran da kariyar Ubangiji. To misali ne a riƙa ba da abin da yake mai kyau ta dama ko? To kai mai kuɗi da Allah ya jibinta ma wata dama, ba dan kashi wani ba wurin Allah, bai nuna dan an baka wadata kai kowa wurin Allah. A'a, wani jibinta ce Allah ya ɗora maka, to sai kai amfani da ita ka ƙuntata wa al'umma. To manzon Allah ta yi duk wanda ya ƙuntata ma al'umma ta da wani abu da aka jibinta mai, Allah ka tsananta mai shi ma. Ka san ko addu'a manzon Allah addu'a ce karɓaɓɓiya. Duk wanda ya ƙuntata mutane, sabon manzon Allah ba haka suka yi ba. Ai akwai masu kuɗi cikin su, mun sha tattaunawa nan kan irin su Abdurrahman bin Auf, wanda sawo abin za yi wani lokaci ya karyar da shi ma don ya kyautata wa al'umma, wani lokaci ya ba da bashi duka, kai wani lokaci ya dawo ya ce duk wanda ya ci bashin an yahi mai saboda kyautatawa. To ƴan uwa musulmi, mu kiyayi ihtikari. Duk abin da yake buƙatan mutane ne ka saye shi, ka aune shi, ka ɗure shi, ka ɓoye don ka samu kuɗi, wannan ba hanya arziki ba ce. Me nake nufi da ba hanya arziki ba? Ba fa magana kuɗi ba. Hanya arziki ka isa lahira ka shiga aljanna shine babban arziki. Sa'id kenan. Wannan daudar duniya ce, nan zaka bata. Hanyar arziki ka taimaki al'umma. Ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Almuhtakiru mal'unun, almuhtakiru mal'unun. Duk wanda ke itikari ya hodin kaya, ya ɓoye, ya sa cikin suto, ya aje dan ya tari lokacin tsada tare da ƙuntata wa al'umma, manzo Allah ya ce mal'unun, la'antacce ne, Allah ya la'ance shi. Malaman hadisi da suka yi tafsirin wannan mal'unun ɗin, an nisantar da shi daga arziki na gidan lahira. Allah ya nisantar da shi daga rahamatai, ya zama marashin rabo a lahira. To ina amfani ka samu dukiyar da za ka wuta da ita? Ba ta da wani amfani. Ka yi dukiya, amma dukiya za ka wuta da ita. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahtakiru illa khati'un. Babu wanda yake ihtikari ya sai kayayyakin bukatu na al'umma ya ɓoye don su shiga tsanani sai mai kuskure. Ma'anan mai kuskure, mai zunubi. Domin duk wanda ya ihtikari yana cikin zunubi, kuma yana daga cikin kaba'ira babba ka kai abu ka ɓoye. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa musulmi namu, ku sauƙaƙa wa mutane. Wanda ya san ya kai wani abu ya adana, to ya fiddo, ya ji tsoron Allah, ya saida wa mutane da sauƙi, ba ya tsinin shi ba don a takuru, a bada yadda ya ce. In an takura, yadda duka ce haka za a bada don a tsira. Wannan shine hanya mafi sauƙi a yi wa mutane wa'azi su ji. In hada da shari'a ke ta musulunci, to bayan wa'azin fa, bayan gangami kuma da labari. Don abin da shari'a ta ce, a buɗe a saida ma mutum kawai, a ba shi kuɗin shi. Yau mutane sun mutu. A shari'a ta halitta a ci mushe, me ke dalili a ci mushe bayan Allah ya hana? Ittirari, buƙatuwa. Faman itturra min ghairi bagin wala adin fala isma alai. Buƙatuwa ta sa aka ce a ci mushe, saboda ita shari'a kullum rai take karewa. Rai, akwai abubuwan da suke haramun, amma in an ga rai zai salwanta, sai kuma a dawo sai a ce a yi. Ya zama emergency. Shine emergency. Allah maɗaukin sarki ya kowa sanin emergency. In abu ya faru, ga exit, an baka hanyar da zaka hita. Ko gida aka gina, gida irin na bature, akwai abin da yake ce mai exit. Ƙofa ce ba ko da yaushe ake bigin ta, sai ta ƙure. Idan matsala ta faru, fit sai ka hice ta nan, mahita ake nema. Saboda haka in ba mahita, duk inda ka ji ba mahita, to mutuwa fa za a yi. Me yasa aka yi rami? Dan a riƙa bayan gari. Amma kuma daga baya can sai ka ga an hidda wani ‘yan mahita ko rihi in ya kai rihi, dole a hidda ‘yan mahita, in ba haka ba kuma rihin ya samu matsala. Ita kalmar exit akwai wuraren da ke amfani. To a shari'a ma, zamantakewa, akwai inda za a ƙwaru, za a ce to a iya kaza. Ko kuɗi ne ka ji gwamnati ta ce waɗannan na musamman ne ba a taɓa su, to kaji kuma an dawo an ce sai in kaza. Za ka ga mustasnan ne, za a istisna'i a ce sai kaza. To ashe kaga shi ma exit ne. To haka musulunci bai ban mu haka nan ba. Saboda haka a shari'ar musulunci, inda shari'ar musulunci ake, to da an shiga wannan tsananin, to za a yi horo duka. Ciniki sai da yarda, amma in aka kai matsayin mutane na cikin yunwa, to a kira masu wuraren a sai da abincin, mutane su ainihin samu walwala, su dawo cikin hayyacinsu. Saboda haka musulmi ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, musamman masu hannu da shuni.
An ji dai irin yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi game mai sayan abu ya ɓoye dan taran lokacin tsada da kuma ƙuntata wa mutane. Kai, a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa duk wanda ya ihtikari, to shine nan malamai suka kawo wannan shari'in, wanda ya sai hatsi da ababen amfani ya ɓoye kwana 40, kwana 40 aka ce, har ya wuce kwana 40, bari aminallahi wa bari Allahu minhu, ya ba Allah tuni kuma Allah ya bashi, ya barrantu, ba ruwan Allah da shi, shi kuma tuntuni ya ba Allah. Ka sai abu tsawon kwana 40 ka ɓoye. To yanzu ana manzo Allah ya magana kwana 40, abu na sati 40 ai yana da yawa. Wani ma ka ji an ce shekara kaza ya kai shi ya jibge. Wannan jibgewa da yana ta jibgewa ya ƙara ma duniya ƙarancin abin. Da an ƙara ma abu ƙaranci to tsada ta zo. In baka sake shi ya circulation ba, to ka ƙara ma duniya wahala. Duk wanda sai abu ya dumping ɗin shi, ya aje shi, ya riƙe shi, to ya ƙara ma duniya wahala shi dan ya samu kuɗi. To manzo Allah ta yi kwana 40, abu nawa ya wuce kwana 40 ɗin? Gabacinmu nan akwai wanda aka samu buhun sukari tun yana 25 yake aje, yau nawa yake? Tun yana 25 ya aje shi na miliyoyi, 25 buhu, yanzu nawa buhun yake? Kuma ka iske yana nan sai ban magana ake ya hiddo da saura tukun mutane ba su bugu ba yake cewa. To ai wanda za a ce da Allah ka hiddo Alhaji a sa ina da saura, da saura ne sai an bugu kenan yake ne. Wanda ya sai abu tun yana 25 yanzu ya tasamma 70 da wasu abubuwa, eh? To kaji 80 ma. Wannan in an kalli ribar bahaushe, ka san shi bahaushe da abu ya linka riba wurin shi riba ce. Yawwa, shi ko Allah ta yi wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Duk irin yadda ka sai da abu ya linka, to ba a cewa riba, sai dai ana neman marasa sauƙi to ka sa layi. Wallahu yuhibbul muhsinin. In ana neman marasa tausai da tsinkan al'umma, ya sauri ka sa layi. Duk wanda ya sai da abu linkin ba linkin. To amma ba a cewa riba. Ita riba tana da sharuɗanta da yadda take, da sharuɗanta, da yadda ake gane ta, ba irin ta malam Bahaushe ba. To amma dai ko ba komi ya ƙuntata. Saboda haka al'umma, irin wannan abun baya da kyau. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Yanzu dai wannan hadisi na ƙarshe, a ce ka yi dukiyar da ka kai abu ka tare, al'umma na shan ƴar banzan wahala, kuma a ce Allah ya ce ba ruwan shi da kai, kai ma ka barrantu ga Ubangiji. To wannan inda imani ina za ka sa kanka? Ai sai neman ka dawo da tuba da kyautatawa. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kowa ya san wannan maganar da ake, ana cikin yanayi, ana kuma buƙata haka. A taimaka. Idan mutum ya taimaka, to kansa ya yi mawa. Man kafara fa alaihi kufruhu, wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Duk wanda ya kafirce, ya ƙi jin abin da Allah ya ce ya yi, ya ƙi, to azabar kafircin za ta dawo.